A yi mana adalci, a nema mana haƙƙinmu, kuma mu ma za mu yi rubutu domin mu bi haƙƙin abin da aka yi mana, domin kaga wannan abu ya zama ya yi sanadiyar rasa matata su.
Kamar ‘ya'ya nawa gare ku da kai da ita yanzu haka?
‘Ya'ya biyar, duka manya ne. The little one ita ce shekara 3 da wata 4, ita ce last born. Sunana Abubakar Muhammad, wadda kuma ta rasu ta kasance mata ce a gare ni. Da farko dai an yi referring ɗinmu ne zuwa shi Urology Hospital daga asibitin Muhammad Abdullahi Wase Teaching Hospital for expert management due to wannan issue na left renal cyst da su suka yi da suka abin nan. So bayan mun je can a Muhammad Abdullahi Wase, sai suka tabbatar mana cewa based on su ma further investigation da suka yi, so akwai buƙatar sai an yi mata aiki domin a yi mata exploration and decortication na shi left renal cyst ɗin, wanda successfully aka yi shi, but unfortunately kuma sai suka bar object a jikinta wanda ba a iya gano shi ba sai bayan sai Lahadin nan ya wuce, wanda a wannan yanayin ya yi sanadiyar rasuwanta bayan ta yi ta fama da ciwo, complaint ɗin ciwo here and there. To ranar Juma'an da ya wuce dai abin ya zama worse, haka emergency a Nasarawa, wanda kuma muka wuce bayan su ma nasu investigation ɗin da wannan, muka koma Aminu Kano. So Aminu Kano suka yi nasu further investigation wanda har ya leading to aka yi x-ray, wanda x-ray ɗin ya tabbatar da an bar almakashi a jikinta, wanda a nan kuma su kuma Aminu Kano suka yi ƙoƙarin yadda za a su cire mata shi, wanda a nan yanayin ne an shiga da ita tiyata suka yi fara aiki ba Allah ya mata cikawa.
Bayan an yi mata aikin na farko a watan kamar Satumba aka ce ko?
Yau, insha Allah.
Wani irin ciwo ne ta fara yi, kuma yaushe wannan ciwo ya fara tsananta?
Tun da an kai mata aikin tana ta complain ɗin cikin tana ɗan ciwo, sai kuma nan maranta, ƙasan maranta za ta ji yana mata ciwo, yana nauyi kamar da wani abu. To an mun jajje follow up can asibitin da aka yi aikin, wanda suka ce normally in aka wa mutum operation yakan tsinci kanshi a irin wannan yanayi na ba daidai ba, system ɗin shi ba zai zama normal ba sai a hankali. So haka haka dai har dai aka ce an sallame mu kawai, in dai ba wani complication muka ji ba ko wani abu, ba sai mun riƙa zuwa follow up ba na sati biyu ɗin da lokacin da aka ba mu. So haka dai take ta complain dai yau gobe dan haka dai tana ta withstanding pain ɗinta, sai Juma'an da ya shige ne abin ya pain ɗin ya zo mata differently, ta na kuka, cikin tana ciwo. Aka muka zo aka do, ba ma ni na kai ta ba, yara na ne suka yi ƙoƙari suka kai ta asibiti emergency, wanda na same su a can aka yi mata treatment har aka zo zuwa Asabar aka yi referring ɗin mu to another hospital, saboda su wancan asibitin da muka je emergency ɗin sun ce suna renovation, so they cannot accommodate the admitting inpatient. So haka muka koma Aminu Kano, wanda su ma daga nan suka ci gaba da investigation su, wanda har ya leading to this wannan abin nan ɗin findings ɗin, aka zo aka yi ƙoƙarin a cire mata, kuma Allah bai yi ba, ya zama shine sanadiyar mutuwarta.
Duk ziyarar da kuka yi a waɗannan asibitin da aka fara mata aiki, ba su taɓa ba ku shawarar cewa a yi mata gwaji ko kuma wani abu makamancin haka ba?
Eh, ai kaga shi kaman can shi urology da muka je ba su ba da shawarar a yi gwaji ba. Sun ce it's normal, like natural, in aka yi irin operation haka mutum zai iya tsintan kanshi a wannan yanayi. Da su kuma da ran Juma'a ne da abin ya citara da muka je asibitin Nasarawa, to shine suka ba mu scanning. So a scanning din ne su ma suka ga wani abu wanda tunda ba field ɗina ba ne, sai suka ce to da tana buƙatar abin nan proper management that need to be admitted, but unfortunately suna renovation, they cannot admit her, but mu je wani babban asibiti. To shine muka tafi Aminu Kano. To kuma da muka je shine suka inviting team din, teams, medical team din da aka rufa mu gaba, suka duba, sai suka yi inviting based on report din da muka samu a Nasara, suka inviting team of gynecology, suka zo suka examining ɗinta, suka reviewing ɗinta, sannan su ne suka ba da wannan x-ray ɗin da kuma scanning, wanda x-ray ɗin shine tabbatar da cewa an bar wannan object ɗin a jikinta, wanda da shi ne kuma muka dawo mu asibitin. Daga nan suka kira surgeons wanda su kuma general surgery domin su yi sauri su cire wannan abin daga jikinta, wanda Allah kuma bai ba da dama hakan ba.
To a matsayinka na mijinta, bayan an gaya maka cewa an ga wannan abu a cikin ta, ya kaji?
Na ji a bit relief na cewa mun ga abin da ke damunta, so with the hope that in aka yi operation din it will be successful a cire mata, at least kaga an cire mata wannan abun.
So that's my first happiness a lokacin da aka ce almakashi, tunda tana fama da ciwo mun rasa menene. So bayan nan sai kuma aka zo, unfortunately kuma ba a iya meeting up da abin da muke anticipating ba.
Kamar ‘'ya'ya nawa gare ku da kai da ita yanzu haka?
‘Ya'ya biyar, duka manya ne. The little one ita ce shekara 3 da wata 4, ita ce last born.
Na'am, to yanzu wace irin buƙata ce ga ku ga hukumomi, tunda an ce an fara bincike akan wannan lamari?
To, abin da muke buƙata a yi mana adalci, a nema mana haƙƙinmu, kuma mu ma za mu yi rubutu domin mu bi haƙƙin abin da aka yi mana, domin kaga wannan abu ya zama ya yi sanadiyar rasa matata, su kaga ba abu ne da mutum zai ƙyale, dole mutum ya bi kadi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.